تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr. Lala!
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ban san lokacin da ya miƙe tsaye ba, sai kawai na ji ya jawo ni zuwa jikin shi yana mai sauke ajiyar zuciya wata na korar wata. Saman gadon muka ƙara zubewa, jagula ni yake son ran shi, komai yake a zafafe. Ni ko hawaye nake sosai ina ta kakkare kaina. Ture ni ya daga bisa jikin shi yana mai tashi ya faɗa toilet. Gefe na koma ina sauke numfashi, anya wannan ko ya Amin ne? Wasu abubuwa yake mini wanda sam babu soyayya a cikinsu, to dama haka auren yake? Kafin a aure ka ne za a nuna maka soyayya? Hijab da na gabatar da sallah na ɗauko na zumbula ina mai ficewa zuwa kicin ko zan sama mashi abin sha. Har yanzu ina jin wata irin wutar soyayya shi na daɗa ruruwa cikin zuciyar tawa. Mai yasa ban ga laifin abin da ya mana ba? Tunda da auren shi a kaina yanzu, sai dai zuciyata babu daɗi. Ganin shi da na yi cikin wani yanayi wanda na kula tun wajen dinner yake haka. To dama haka abin yake, daga ɗaura aure sai miji ya canza? Hollandia na ɗauko mishi mai sanyi haɗe da ruwa da cup. Sumsum na dawo ɗakin ina mai ajiye mishi bisa side drawer, sai kuma na koma na zauna a bakin gadon ina mai kallon side ɗin da ƙofar toilet ɗin yake. Buɗe ƙofar yayi ya fito.
Ɗaure yake da ƙaramin towel a ƙugun shi iya cinya sai ƙarami yana mai tsane kanshi da shi. Saurin kau da kaina na yi ga barin kallon nashi, ko ina na jikin shi gashi ne kwance laya-laya, musamman ma yanzu da ya yi wanka gashin a jiƙe yake. Ban san lokacin da na haye gadon ba, ina mai jan bargo gabaki ɗaya har kaina. Na shiga baccin ƙarya. Ni sam wallahi ko da tunanina ban taɓa kawo ma raina cewa ya Amin zai shigo ɗakin yau ba. Sai dai na fi tunanin wankan kawai ya zo yi ya fita, tunda ba haka ango ke shigo ma amaryar shi ba a daren farko. Wasu ma abokai ne ke rakiya, musamman ma shi na ɗauka ai ko Bilal ne zai rako shi ganin yadda suke. Duk abin da take yana kallon ta ta gefen ido, shi ma dariya ta bashi. Sai kawai ya saki murmushi yana mai nufar wata ‘yar lokar da ke a jikin sif ɗin ɗakin. Buɗewa ya shiga zaro mayukan shi na bacci haɗi da fara ƙal ɗin jallabiya sai abin taje kai. Shiryawar shi yake a hankali har da murza turaruka masu taushin ƙamshi irin na maza. Ni ko da nake ƙunshe cikin bargo, a hankali na leƙo da idanuna ƙwaya ɗaya tal domin ganin abin da yake da na ji shi shiru. Ko motsin kirki baya yi. Shagala ne da kallon shi yanda yake komai nashi har zuwa lokacin da ya miƙe yana mai sakin tawul ɗin da yake ƙugun nashi a ɗaure. Ai ban san lokacin da na maza na rufe ido ba, ina mai faɗin inna lillahi a zuciya. Ashe namiji ba shi da kunya har haka, ya san ina ɗakin fa, to ta yaya zai iya cire kayan shi duka bayan ya san ina wurin? Tuni zufa ta fara keto mini, wani irin tsoro ya shige ni. Tun ma kafin a ce komai na fara matsar ƙwalla. Har na fara tausaya ma kaina gamuwata da ya Amin ɗin. Ganin irin ƙirar jikin shi da Allah ya mishi irin ta zaratan maza masu ƙarfi. Har sai da ya gama komai ya sake kwasar towels ɗin ya nufi toilet ya shanya su. Sannan ya fito ya fice daga ɗakin. Kicin ya shiga ya kashe komai sannan ya dawo falo ya kulle ko'ina. Ya kashe komai har da hasken ɗakin. Ɗakin ya dawo yana mai zama gefen gadon. Sannan ya ɗauko madarar da na ajiye mashi gefen gado. Bai ko sanya kwaf ba ya ɗaga ta ya kafa kai ya kwankwaɗa sosai. Sanyinta na ratsa shi, wata irin ajiyar zuciya yake saukewa. Bai ajiye ba sai da ya sha rabi. Hamdala yana mai rufe murfin ya maida inda take ya ajiye. Ɗan kwantowa ya ta gefen inda nake kwance sai kuma ya sanya hannu yana mai yaye bargon. Ni kuma jin hakan sai na kuma rintse idanuna. Ina mai tuno karonmu da shi a ɗazun da kuma ganin shi da na yi ba kaya. Ai sai na daddage ni ma na danne bargon, ni a tunanina ba zai iya ƙwace bargon ba. Gani yana ta kokawa da ni na ƙi saki, sai ya cicciɓo ni baki ɗaya. Sai kawai na ji ni a hannun shi ina yawo ni da bargon. Ƙoƙarin direwa nake ina mai faɗin, "Please ya Amin, ka bari. Afnan fa tana nan zuwa mu kwana tare." Ita ta ce miki haka? Ya faɗa yana mai dire ni sannan ya yaye bargon gabaki ɗaya ya dunƙule shi. Sannan ya wurga shi can ƙarshen gado. Tsiro ne a tsaye tare da ƙirjina, jikina sai ɓari yake. Gyaɗa mashi kai na shiga yi, duk na wani firgice. Hatta da gashin da ke kaina ya warwatse kamar wata sabuwar kamu. Ganin na ruɗe da yawa ne ya sanya shi sakar mini wani tattausan murmushi, duk daurewa yake yi. Domin ji yake yi idan yanzu aka ce ya rabu da ni babu abin da zai hana. Sai dai bai san me ke jan hankalin nashi zuwa gare ni ba. A hankali ya sanya hannun shi ya shiga tattare mini gashin zuwa baya, sai kuma ya ɗan rungumo ni zuwa jikin shi yana mai fara kitse mana gashin. Lamo na jikin shi ina mai shaƙar daddaɗan ƙamshin shi da har ya riga ya kama lallausar fatar tashi. Ni dai ban ɗauka ya iya kitso ba, sai ji ne har ya sauke mini gashin cikin tsakiyar kaina, inda ya bar wasu tsilla-tsilla suna reto daga gaba. Ɗagowa yana mai ɗaura kyawawan idanun shi bisa kyakkyawar fuskar tawa. "Wife, cool down, ba abin da zan yi miki. Na ga kin tsorata da yawa, ko kin manta wane ne ya Amin ɗinki?" A hankali na samu kaina da mai da kan nawa bisa faffaɗan ƙirjin nashi, shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba. Ya sanya hannun shi yana mai zagaye ni da su tsam zuwa jikin nashi kamar za a ƙwace mishi ne. Mun kai minti 5 a haka, jin ɗumin jikin nake a cikin ƙwaƙwalwata. Hakan ya sanya na gagara tsayuwa. Ya ga na fara neman sulalewa duk kuwa da babu abin da yake mini. Ban aune ba na ji ya ɗaga ni daf bisa ƙafafuwana, bai dire ni a ko'ina ba sai bisa faffaɗan gadon jikina babu wani sauran laka. Saboda haka ina jin shi yana wani abubuwan da na gaza hana shi, kuma ni ban biye mashi ba. Ban da tabbacin cewa daɗin hakan nake ji ko akasin haka. Kawai dai abin da na sani wata wutar ƙaunar shi da take daɗa ruruwa a cikin zuciyar tawa. Ni Suhan Ni ce wai da ya Amin a cikin irin wannan yanayin yana nuna mani zallar ƙauna. Tun ba na biye masa har na ɗan fara mai da raddi, sai kuma na ji yin hakan da na yi ya ƙara ruɗar da shi. Sai kuma na kuma ture shi ina mai sakin kuka, jin abin na neman wuce gona da iri. Ina za a haɗa ƙarfin namiji da mace, sai ya kasance kamar ina tura dutse ne, musamman ma da ya kama yana mai aikata su son ran shi. Wani irin ƙarfi ne ya zo mini jin ya nufi wata duniya ta daban. Ai ban san na wuntsula da shi gefe ba ina mai sakin kuka marar sauti. Gudun kada in ɓare baki mutanen gidan su ji. Ga ni a gidan surukai. Duƙunƙulewa ya yi gefe yana mai dafa marar shi da hannu, sai kuma na ga kawai ya miƙe ya nufi toilet. Ruwa masu sanyi ya sokar ma kanshi, ya daɗe bai fito ba, inda ni kuma nake dunƙule tsakiyar gadon da duk ya yamutse. Ko da ya fito bai bi ta kaina ba, ya buɗe zip ya ɗauko wani blanket, sannan ya matso gaban gadon ya ɗauko fulo guda ɗaya yana mai ficewa zuwa falo. Kukana nake bilhaƙi da gaskiya, ni kaina na san ban kyauta ba. Amma menene dalilina na yin hakan? Na san bai aikata saɓo ba, sai dai bana tunanin zan bar shi ya cimma burin shi a yau. Saboda da jama'a har yanzu a gidan. Ko ba komai idan wasu suka fahimci wani abun, ai sam ba zan ji daɗi ba kuma zan sha kunya. Saukowa ne a hankali ina mai nufar ƙofar, na buɗe a hankali na tura. Hango shi ne kwance bisa three-seater ya lulluɓe kanshi dukanshi. Ba na fatan mu kwana a hakan, duk wani abu da zai ɓata ran shi ba na so. A hankali na koma cikin ɗakin na shiga gyara gadon, sannan na koma falon ina mai nufar inda yake kwance. So nake na lallashe shi ya koma ɗakin ya kwana bisa gadon. Ba zai ji daɗi a ce wai ya kwana a bisa kujera ba. Ko don gudun kada wuyan shi ya yi ciwo. Ba na fatan rayuwar auren namu da na ci buri ta fara a haka. A hankali na durƙusa kan ƙafafuna ina mai yaye bargon. Sai na ji ya ja bargon da ƙarfi yana mai sakin tsaki a hankali. "Leave me." Abin da ya faɗa kenan, muryar shi na wani irin cracking. "Yaya, please ka yi haƙuri ka taimake ni. Kada ka kwana a nan bisa kujera please. Idan ka yi hakan ba zan yafe ma kaina ba." Wani tsakin ya sake saki yana mai juya mini baya, a hankali na rungume shi. Ina mai sakin wani irin marayan kuka cikin shigar shagwaɓa. Duk da na ji jikin nashi da ɗan zafi, sai ban kawo komai a raina ba. Ban kuma tashi ba inda ya mini shiru ya yi banza da ni. Lallashin duniyar nan na yi ya yi mini banza. Har sai da na gaji da durƙusan na zame na zauna ina mai ɗora kaina a bisa bayan nashi. Shiru muka yi mu duka inda har barci ya fara kwasa ta ga gajiya. Can cikin ɗan barcin da ya kwashe ni na ji ana zame ni daga jikin shi, sai kuma ya ɗauke ni cak kamar 'yar bebi. Ban yi niyyar hana shi ba domin ni a tunanina ya haƙura. Saman gadon kawai ya dire ni, ko ƙofa da ƙafa ya tura ta, ko datsewa ma bata gama yi ba ya rufe a kaina. Ya Amin ya canza yau gabaki ɗaya, ya zame min kamar wani zaki. Kamar zakanyar da ta yi wata da watanni bata ci abinci ba. Yadda yake so yake da ni, inda ni kuma sakin kuka kawai nake. Daurewa nake bana yin mai sauti. Amma lokacin da na yi shi duka cikin jikina lokacin da na saki wata razananniyar ƙara mai sauti. Inda bai ma san me nake ba, bai kula da yanayin da nake ciki ba. Cizo, yaƙushi, mari duka ba wanda bai sha ba, amma sam bai ma san ina yi ba. Ya Amin ya shiga wata duniya da babu komai cikinta banda jin daɗi. Wata irin wutar ƙauna ta ce ke ruruwa a cikin zuciyar tashi. Sai ya ji shi kamar ya farka daga wani nauyin barci ne, sai yake jin shi kamar a mafarki. Allah kenan. Yau Suhan ce a bisa gadon shi yake more duk wasu albarkatu da Allah ya mallaka mata. Ita ɗin ta daban ce. Komai nata na daban ne, ta cancanci komai. Ko ma fiye da komai. Sambatu yake ta yi mani kala-kala inda har yanzu ya gagara ɗaga ni. Jikin shi kuwa ya haɗa zufa kamar wanda ya yi gudun kilomita 100. Tun ina dukansa da ƙarfi ina kare kaina har sai da na datsa mishi cizo a damatsen hannu wanda sai da na ji alamun jini-jini a bakina. Sannan na saki. Har yanzu dai abu ɗaya yake yi har sai da ya ji alamun kamar ko'ina na jikina ya saki, sannan ya mirgina ya sauka gefe yana mai sauke numfashi. Ni ko kukan ma yanzu ba na iyawa. Hawayen ma sun ƙafe, jina nake yi kamar ba ni ba. Ba na raba ɗayan biyu idan ba sai an mini ɗinki ba.
Ya yi fata-fata da rayuwata. Soyayyar ma na fasa, ba na yi, son nashi ma na daina. Ba dan dare ya yi ba, da sashin Ummata zan yi tafiyata. Ban san ma me ya ja ra'ayina a kan auren ba. Dama wannan ita ce soyayyar? Dama haka maza suke, ba su da imani? Duk yanda suke iƙirarin suna son ka, yanda Amin yake muskili, ba na tunanin zai kula da wani abu nawa, balle har ya fidda maitar shi a fili. Kuma a ranar daren da aka kawo mini ba zai bari ba ma ko wanda suka kawo su ji. Su Mama Fulani da Ammi su bar gidan ba. Ba ƙaramin cuta ta yi ba, ba ƙaramin bani kunya ya yi ba, rintse idanuna ne ga barin kallon shi inda nake kwance lamo. Hannun shi ya ɗaura saman kaina a hankali yana shafawa, yana mai sosa mini kaɗan-kaɗan kamar mai kankare dandruff. Maimakon hakan ya burge ni, sai ma haushi da ya kuma bani. Ba ni ma da ƙarfin da zan iya buge hannun. Mun kai minti 10 haka shi yana faman sauke numfashi inda wani irin daddaɗan barci ke fusgar shi. Ni kuma tsananin azaba da raɗaɗi sun hana ni ko da rintse idona. Domin su kansu idanun wani irin zugi suke mini. A hankali na ga ya miƙe yana mai rankwaɓowa ta inda nake yashi. Kiss mai sauti ya sakar mini a goshi zuwa saman lips ɗina da suka sha murza kamar za a cire su. Ba laifin shi ba ne ƙamshin da ke jikinta. Ɓoyayyiyar soyayyarta na daga cikin abin da suka ja ra'ayin shi, ya ji sam ba shi ma da ƙarfin da zai iya controlling kanshi. Toilet ya wuce yana mai haɗa ruwan wanka ya shiga watsawa. Murmushi yake saki a hankali a hankali, tuno moment ɗin da suke ciki na wasu 'yan daƙiƙu shuɗaɗɗu yanzun nan. Haka mata suke ko kuwa Suhan ɗin tashi ce daban? Ina wannan tsanar tata da ya ji? Gaskiya ne, tsafi gaskiyar mai shi ne. Yanzu ko baya tunanin idan ko ƙuda zai iya bari ya raɓar mishi mata. Ya tabbatar zafin na yau ne, zumar ta ma yanzu ya fara lasa. Dama tuni duniya da zuciyar tashi ke raya mishi cewa Suhan ɗin ta daban ce. Haka ya gama wankan yana ta wasa da ruwa cikin farin ciki, har watsi da ruwan yake. Yana 'yan tsalle-tsalle shi kaɗai cikin toilet. Sai ya kalli kanshi cikin madubi, sai ya yi tsalle haɗi da sakin dariya mai ɗan sauti. Yana faɗin, "Wow, sai mu so amin." A haka ya gama wankan ya sake tara wasu ya yi na tsarki, sannan ya tara wasu masu Dettol a ciki da wasu sinadaran na disashe ciwo. Inda ya bar ni nan ya tadda ni. Wasu irin hawaye duk sun bushe a saman fuskar tawa. Ko yatsana ba na iya motsawa, ina tunanin faruwar komai. Shigar abin jikina shine abin da ya fi ɗaga min hankali. Shi kenan ni Suhan, na rabu da budurci na, rabuwa ta har abada kenan. Yana kai hannu kaina na yi ta maza, na bige hannun, bai daddara ba ya kuma kaiwa. "Please my happiness, kada ki yi min, ba na so," na faɗa ina mai kuma bige hannun. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels.